Shin me ke faruwa da Sadiya Haruna da 'yar aikinta Ladungo? Ana zargi kan Best Choice da Alpha rikici ya ɓarke. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa rikicin Sadiya Haruna da 'yar aikinta fa Ladungo ya shigan ma wani haske, ko kuma ce ya shigan ma duhu. Domin a halin yanzu cece kuce ya ɓarke bayan da Ladungon ta fito bainan nasi ta tona wasu asiri da bai kamata ta tona ba a shafukan sada zumunta. Wannan da ya biyo bayan wani faifan bidiyo da Alpha Charles Borno ta saki, inda daga nan ne mutane suka gane cewa fa akwai wani tsohon faifan live bidiyo da aka yi a kwana 2 kafin Alpha Charles Borno ta yi bidiyon ta, inda aka ji Ladungon tana cewa ta yi nadaman yin aiki da Sadiya Haruna. Wanda hakan har ta kai ta kawo aka ji Alpha Charles Borno ta fito tana cewa ai Allah ne matsa bakin Ladungo ta fito ta tona asiri, ba da dan haka ba da abubuwan da ba su kai har haka ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku daga farkon yadda rikicin ya somo, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Doron uwar kila'ada a waje.
Ke ya wahala ba.
Kin ji me
Ba ta kuɗi can kuma ana laƙa ta kuma ana ba ta ɗan canji.
Banza, kuna tunanin abin da Ladungo ta yi jiya ba Allah bane ya matsa bakinta? Abin da kuke tunani kenan?
Wallahi da gaske ne, kin ga barin magana.
Ya kariya.
Kin ga abubuwan da ta faɗa.
Dabba. Dabba, ai ni na gama da iyaye
Na kira Suleiman, na ce, "Suleiman, wallahi ka ji jiki, ka ci gaba da rayuwa irin haka." Ga wata
Kuma iyayen suna kiran ki a waya kina picking call.
Shiru da Allah, gama magana ki shiru da magana, ba na so. Ba na so. Ina gaya muku ban yi aure na fito ba. Sannan ban ƙara wani auren ina shayarwa na gudu na bar gidanmu ba.
Kuma iyayen ki na kiran ki a waya kina ɗauka.
Iyayena na kira na, ina waya da iyayena, ban taɓa sa ɗaya daga cikin iyayena a blacklist ba.
Ba ki taɓa blocking ɗin iyayenki ba.
Ban da wannan boldness da mind ɗin da zan yi. Har za ki fito live. Har my God. You people are very heartless. You people are very, very wicked and heartless. Na fito ina magana, kuna ta cewa sharri na yi mata. Yanzu gashi na sai Ladungon ta fito.
Alpha, Alpha.
Abin da za su yi min sai ya fi wanda suka yi min a baya.
Eh, slow down.
Da su ba so aka dan haukace ba. Ai ban haukace ba, yar kakani ne ni. Dan durun uwarki daga ke har ita, duk wanda ya nemi ya fasa, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya hana shi samun abin da yake buƙata duniya da lahira. Allah ya hana ni da ku dan halaka fasa. Kuna tunanin ban san me nake ba da nace muku cewa faɗan nan bai kare ba. Bai kare ba, bai kare ba. Ta gaba da biye
Ke, eh, Alpha, Alpha. Yes, ke, jimana. Kina jina, hold on, calm down.
Ban taɓa wannan kariyar ba.
Nemi ruwan, eh, ki tsaya, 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 tsaya mana.
In yi da ita ba.
Ke, kina da matsala.
Kuma daga nan ma sako na tura miki.
Na ce ki tsaya mana.
Dan uwar babanki. Dan mai cin gindin uwarki. Idan kuka yi niyya ku fasa, Allah ya la'anci rayuwarku. Ku ga duhu gaba da bayan ku. Ɗan kutuma babban
Alpha, ki tsaya mana. Ki tsaya, ki tsaya mana. Ke, jimana.
Za ki yi magana ba koya miki yadda ake live ba.
A'a, ke dakata mana.
Ba koya miki yadda ake faɗa ba. Ba koya miki yadda ake munafurci ba, kina zama da bakar munafuka jaka. Ba ta koya miki yadda za ta yi live ba. Kun taɓa ganin ta yi abu ta zo ta yi apologizing? In ba dan ta san ba ta da gaskiya Goyi bayan ta ba.
Gaskiya, first time. First time in history. Eh, tsaya mana, ki tsaya. Ke, ki calm down mana, ki calm down. Ki gode ma Allah, ki calm down. Ni bana son kina tara jijiyar wuyanki. Na san da ma ke ba kya faɗa sai an taɓa ki. Ba kya kwanki sai da zakara. Kuma wannan sabgar da wannan game da aka ɗauko yanzu na game ne mai kyau. Kake
Na haƙura da rayuwa da Sadiya, na haƙura da mu'amala da yin mu'amala da ita. Wallahi Mai Suleiman, na haƙura. Duk mutanenta ma na haƙura da su. Kai kaɗai, kai kaɗai na ga kake so na, kake tare da ni tsakani da Allah, baka munafunta ta, Mai Suleiman. Shi yasa kai ko gobe ina ganin darajanka, ina ganin mutuncinka. Duk a zage-zagen nan da ake yi, ban taɓa ji inda aka ce ka zauna ka zage ni ko ka yi gulmata, Mai Suleiman, sai dai in na maka sharri. Sai dai in na maka sharrin. Maganan ma da Sadiya ta ce ka faɗa akan cewa ina son ka ne, na san sharrinta ne, baka faɗa ba. Wallahi Mai Suleiman, ka ga Amis, babban yaya, su Abba, su waye. Kaf duk mutane da na sani ta dalilinta. Wallahi baka sa ni rantsuwa tun WhatsApp, tun TikTok, duk na bi na yi blocking ɗinsu, Mai Suleiman. Ba na fatan Ubangiji Allah ya ƙara haɗa ni da su wata ma'amala. Wallahi Mai Suleiman. Kuma Mai Suleiman, arziki da kake gani na Ubangiji ne. Wallahi Mai Suleiman, idan mutum bai mutu ba, wallahi mutum bai gama ba, a gama halittar mutum ba a rayuwa.
Allah ne ke bayarwa, Allah ne mai bayarwa, shine mai amshewa. Mai Suleiman, da shi na dogara. Wallahi kar ka damu. Sadiya na haƙura da Sadiya, bana fatan ma abin da zai ƙarasa ni da ita wani abu ya haɗa ma na ma'amala, bana fata. Mai Suleiman, Sadiya bata raga min komai a rayuwa ba, abin da Sadiya ta raga min a rayuwa. Duk wanda ya maka sharrin, ya maka ƙage wa hanna maita. Wallahi Mai Suleiman, wannan mutumin ka bar shi, in ya samu hanya ko kashe ka ma ya iya yi a rayuwa. Wallahi Mai Suleiman, kar ka damu. In dai za ka zauna da ni, wallahi Mai Suleiman, zan zauna da kai, mu ci gaba da yin zumuncin mu. Ba na mu'amala da kowa yanzu, su mutum su waye duk na yanka mu'amala da kowa. Wallahi Mai Suleiman, kaji na ma rantsi maka, ita ma Sadiyan da kanta na yi blocking ɗinta, su Ami su waye duk na yi blocking ɗin kowa. Zan zauna ni kaɗai sai kai. Idan na tashi zumunta ne za mu yi zumunci da kai. Idan na shiga Najeriya ne zan kira ka mu zumunci. In kana Kano mu haɗu, in Maidugurin Allah ya je da ni za mu haɗu. Amma na haƙura da Sadiya, ba komai. Ubangiji Allah ya sa kaiya tun nan gidan duniya kafin ma mu je a gabansa. Shi kenan. La na goyi bayan ka 100% Mai Sulaiman. In gobe ma kake da daman zuwa Kaduna, ka shirya ka je. Yanzu ma na ga Besti a wannan story ɗinsa ya sa Alfa. Ashe Besti bai haƙura ba Mai Suleiman. Wallahi yana ta saka abu, yanzu ma na ga wani abun sa na yi maka share. Wallahi ka shirya tsaf mutumina. Wallahi na goyi bayan ka. Ka je ka samu Alfa. Wallahi al'azim bana nan ne da na bi kaman tafi Kaduna nan tare a yi posting da ni tare. Wallahi al'azim ka ji na ma rantse maka. Wallahi dole ka gaji Mai Sulaiman. Koman haƙurin mutum gajiya mutum zai yi. Wallahi na goyi bayan ka Mai Sulaiman, ka je tsaf. Wallahi kai soyayyanka da Alfa iya son ranka. Ai ta shiga uku. Wallahi ta shiga uku, ba dai sun haɗe mata kai ba. Wallahi shi kenan. Ba ita dai ba za ta zauna da kowa lafiya ba, kowa sai ta fitine shi, kowa sai ta yi mishi sharri da ƙage. Jiyan da nake tare da yarinyar nan, amma irin sakayen da yarinyar nan ta mun. Mai Suleiman, ko mun haƙuri mutum, wallahi ran mutum sai ya ɓaci. Bai sina ga yana ta postin wallahi. Kenan ashe duk kiran da ya masa bai haƙura ba Mai Suleiman. Tun yi tantun abban duk yana ne yana ta zagin su a fejin shi.
Barka da dawowa. To bayan jin waɗannan fayafayen bidiyoyi, abubuwan da suka faru inda Alpha Charles Borno da kuma Ladungo suka bankaɗo abubuwa daga fari-fari. To daga nan ne fa sai da Sadiya Haruna ta fito a karon farko inda ta mai da zazzafan martani karin cin amanan da Ladungo ta mata. Wannan babban cin amana dai ya ɗaɗa Sadiya Haruna a ƙasa, wato cin amanan ya daki zuciyanta inda ya ɗauka ruhinta sama ya nana da ƙasa, saboda bata taɓa tsammanin wannan cin amana kurkusa ba. Wanda hakan ne ya saka Sadiya Haruna ta fito bainan nasi ta yi alawadi da Ladungo, sannan kuma ta bayyana cewa Ladungo ta bata mamaki, bata kyauta mata ba kan halin da ake ciki. Wanda hakan ne fa jama'a da dama suka ce Sadiya Haruna ta yi haƙuri domin kuwa dama halin ɗan adam. To sai dai kuma suna ganin cewa fa Ladungo gaskiya ta faɗa, domin Sadiya Haruna duk wanda ya zauna a inuwar ta sai sun yi faɗa. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Yanzun nan na ci karo da wani screen recording na Ladungo yana yawo. Ladungo, kin bani kunya. Magana ta domin Allah, Ladungo, kin bani kunya, kin bani kunya ba kaɗan ba. Since they have been doing this saga of a thing, I've never said anything and I don't think I will forever say something a kansa. Why? Because I am beyond that. Ladungo, kafin nan in baro Najeriya in zo nan Saudiya, mun zauna da ke mun yi magana, kika kawo min kukanki a yanayin da mutane suke min sharri da ƙage, suke bullying ɗina a social media, za ki fito ki mayar da martani. Me na ce miki? Na ce miki in dai mai da martani ne, ni ban ce ki mai da martani a kaina ba. Idan da akwai wacce za ta mai da martani akan waɗannan abubuwan da ke faruwa gabaki ɗaya a social media, ni ce. Ni ce nan mai gayya, ni ya kamata in mai da martani, ba ke ba. Because I don't think Someone have to suffer from my mistake. No, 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 no. Na ga bidiyon ki, kin yi, an yi screen recording, kin yi live, saboda ni yawancin kwanaki na ma a cikin masallaci nake, a cikin harami. Ba na samu time ina hawa social media in sosai kamar yadda nake Nigeria. Na gan screen recording ɗinki yadda kike magana ranki a ɓace, sanda na yi kuka, ba zan ɓoye miki ba, sanda hawaye ya zuba a idona. Saboda me yasa? I am talking based on experience. Ni ma haka aka min da aka zama da ni mahaukaciya. Sai mutane da basu san kan social media ba suka mai da ni mafaɗaciya, saboda mutane basu san meye ne a kasa ba. Amma kan da zaka zo ka mai da mutane ka yi ihu, to fa kai ne mai laifi. Ladungo, duk abin da aka ce kin faɗa a kaina, na ji, na gani, kuma a hakan nake son ki, kuma sannan a hakan zan zauna da ke. Akwai wanda zai hana? Akwai mai bani ci da sha? Uwata kaɗai za ta ce kar in yi mu'amala da ke, amma na san ita ba za ta faɗa ba. Ita kaɗai za ta hana ni mu'amala da mutum a duniya, ta ce min, "Halima, kar in ganki da wace," shine zan hannu. Amma babu shi a duniya mahalukin da zai ce mini wai zai zaɓa min da mutumin da zan yi rayuwa. Kuma ke kin san mahaifiyata ba haka take ba. Idan har kai mai ƙaunata ce, mahaifiyata sai ta ƙaunace ka saboda ka so abin da take so. Ladungo, kina magana akan Mai Suleiman da Abba PA. Kafin nan ki shiga rayuwata, kin zo kin same ni da Mai Suleiman da Abba PA. Kuma idan Mai Suleiman da Abba PA masu laifi ne a gare ni, ni Sayyada Sadiya Haruna na ce na yafe wa Mai Suleiman, na yafe wa Abba PA kamar yadda na yafe miki, Ladungo. Me yasa za ki mana haka? Me yasa za ki zo social media? Za ki bari mutanen da ba su da sarki, mutanen da sun riga da sun kwashe kayansu a gaban ma'aikin Allah, za su hansala ki, za su sa ki yi losing wannan tarbiyyan da iyayenki suka baki. Za su sa duniya su gan the other bad side of you, which ba na son haka. Me yasa za ki bari? Allah da manzansa ma muna masa laifi, yana yafe mana, Ladungo, balantane mu. Ni Sayyada Sadiya Haruna, duk mutumin da na yi rayuwa da shi, ko ya zalunce ni, ko ni ce na zalunce shi, ko yanda aka yi rayuwa aka samu misunderstanding, daga baya mutumin ya zo ya yi realizing ɗin mistake ɗinsa and he accept the fact that yes, he wronged me, he is truly sorry for his action. Who am I to say that I will not forgive him? Ina da laifuffuka da yawa a wurin Ubangiji. Ina son Allah ni ma ya yafe mu. To dan na samu matsala da mutum, mutum kuma ya zo ya realizing ɗin mistake ɗin shi, ya ce, "Sayyada, ki yafe min," sai ba zan yafe mishi ba? Ladungo, yanzu da nake magana, wallahi ina iya in yi posting ɗin bidiyon nan a yanzu a haka. A an jima kaɗan ki ji labari ko ina a ce miki Sayyada Sadiya Haruna ta rasu. Ba abin mamaki ba ne. To haka kaɗai bai ishe mu ishara ba? Haka kaɗai bai ishe mu mu so junanmu, mu yafe wa junanmu, mu zauna lafiya ba? In dai a kaina ne kike wannan abin, Ladungo, kuma idan na kai in faɗa ki ji, daga yanzu I don't want to hear anything from you a social media. Idan ba business ɗin turaren wutanki zaki ba, ko idan ba nishaɗinki zaki ba, ko idan ba live zaki hau ki gaisa da masoya ba. Ni Sayyada Sadiya Haruna na ce idan na kuma kallon ki kika yi irin abin da na gani yau a social media, Ladungo, wannan zai zama faɗa tsakanina ni da ke ne personally. Idan na kai in ce miki ki bari, Ladungo, ki bari. Duniyan nan babu komai a kasa. Wanda Allah ya riga da ya ɗaga, ya ɗaga. Kina kallo na a nan ina zama ina Saudiya, ba wayo ta ba ne, ba dabara na ba ne yasa nake nan. Allah ne yasa ina nan kuma ina nan. Babu ɗan adam ɗin da ya isa ya ɗaga ni a wannan matsayin. Ladungo, duk abin da za su faɗa a kaina na gani fiya da haka. Na gani, Ladungo, na gani, na ji. What is new? At this age of mine, Ba abin da ban gani ba, kuma ba abin da zai tsorata ni, sannan ba abin da yake bani mamaki. Abin da zai ban mamaki ya tsorata ni shine daren mutuwata. Ban san ya za ta zo min ba, ban san a wani yanayi za ta zo min ba. Shin yanzu ne, an jima ne, a titi? I don't really know. Ba abin da ban gani a duniyan nan ba, Ladungo. Daren mutuwa na ne kawai ya rage min in gani. So duk yanayin da ake bullying ɗina a social media, ku masoyana, idan ba ku gani kun kau da kanku ba, ni me kuke so in yi? Do you want me to become like them? Bayan kullum fatanmu shine mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Girma muke, Ladungo, ba yara muke zama ba. Girma muke, ba yara muke zama ba. Kiwa Allah, Ladungo. Zub da mutunci a social media ba aikin ki bane. Kin fito a gidan mutunci, kin fito a gidan kima kuma da darajanki. Sanadiyan Sayyada Sadiya Haruna duniya ta sanki. To I am talking based on experience. I don't want you to face what I face. Shi yasa nake ce miki ki bari. Da na mayar da mutane da a baya, me ta haifar min? Shi yasa na ce miki I am talking based on experience. Zip your mouth. Ka yi daidai don kanka, baka yi daidai ba don kanka. Ba ma tunanin laifin da muka aikata a baya mu kara yin sa a gaba, saboda muna roƙon Ubangiji a koda yaushe ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa gare shi. Yanzu kusanci muke nema ga Ubangiji, kusanci muke nema. Ke kin sani ba abin da Sayyada Sadiya Haruna take nema a rayuwanta yanzu a haka. Ni yar gidan talaka jikan babu, I am nothing out of nothing. Allah ya yi min sutura da arzikin da ban taɓa tunanin zai min ba. So yanzu ba abin da nake nema ban da in yi tabbataccen tuba kafin in koma zuwa ga Rabbana. Kewa Allah da manzansa, idan na isa da ke, kar in kara jin komai. Kuma da ke da Mai Suleiman da Abba, duk na yafe muku. Wallahi azim, duk na yafe muku. Bana kwana da kowa a cikin rai. Duk abin da za a ce kun faɗa a kaina, na ji na gani, na yafe. So that's all I can say. Light and love to everyone around us. Assalamu alaikum.